Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na huɗu. Girgiza kaina ne ina ta faman share hawaye na ce ka bar shi kawai, ai ba laifinka ba ne. Ko a hakan ma mun gode sosai, Allah ya biya. Ko baka ba mu komai ba, ka fiye mana wanda ya kaɗe ta ya tsaya yana jiran mutuwarta. Da wannan taimakon har abada ba zan manta da kai ba. Ina da waya amma ba layi a ciki, sannan kuma a yanzu gaskiya ni ce kaɗai zan iya zaunawa da ita kafin na sami kiran 'yan uwanmu su zo. Allah sarki, to mu je na kai ki gidan ki ɗauko abin da za ki ɗauko sai na dawo da ke. Sosai na lumshe idanuna cikin napep ɗin ina ta lissafin rayuwa har muka iso daidai inda aka kaɗe Ammi. Daga nan ya tambaye ni cewa ina ne gidanmu, sai na nuna masa. Ina shiga na tarar da Bahrain zaune ya haɗe kai da gwiwa yana ta faman kuka. Yana gani na ya taho da gudu ya ƙanƙame ni sosai yana faɗin, Anty Bina, na ji tsoro sosai. Na dawo ke da Ammi ba kwanan. Gidan su mai da ma ba kowa, mai gadi ma baya nan. Ni ma ɗin rungume sa na yi cikin rarrashi na ce ka yi haƙuri Bahrain, ka yi haƙuri. Muna asibiti, Ammi ba lafiya. Ka dai san yanayin jikinta, ba sai na faɗa maka ba. Abin da nake so da kai a koda yaushe ka zama jarumi sannan ka ƙwarara kanka domin mu samu ciwon Ammi ya warke baki ɗaya. Mu je na ɗauko katinta da ATM card sai mu tafi asibiti. To Anty Bina, ina mata addu'a Allah Ubangiji ya bata lafiya. Ai ko a Islamiyya kullum sai na ce wa Ra'is ya sanya mahaifiyata a addu'a bata da lafiya. Yauwa yaron kirki, zo zo mu tafi, ana jiran mu a waje. Ciki na shiga na ɗauko mana duk wani abin da na san za mu buƙata domin in dai zaman asibiti ne na riga da na saba a yanzu. Wuri na ɗauko na kwashe tuwon sannan na juye miya daban na mayar da komai ciki sannan na janyo ƙofa domin dai ba mu taɓa rufe gidan ba tun da muke, ko gate ɗin ba haka muka bar shi. Bayan na sakaya muka shiga napep ɗin muka koma asibiti. Muna shiga aka sake ba mu wata takarda again, gashi ko ta farkon da aka ce mu je mu biya ba mu biya ba. Wurin biyan kuɗin muka je wanda nan take aka caji kuɗi kusan 28,700. Ƙuri mai napep ɗin yayi yana kallo na domin da alama ya razana. Kar ka damu, akwai kuɗi a tare da ni, zan biya, ko tsaya mana da kai kawai, na gode sosai. Bayan mun biya muka je muka karɓi magani muka koma, still tana ciki ba a fito da ita ba. Muna nan aka shige da case folder ɗinta, sai a sannan na ce mai napep ya ara min wayarsa na kira likitanta. Ina kiransa yana jin ni ce ya kashe ya kira ni back. Bayan mun gaisa na shaida masa halin da muke ciki da kuma cewa da suka yi na kawo musu card ɗinta. Umarni ya bani da cewa na je na kai musu waya ya yi musu magana ko kuma na ba su lambarsa su kira sa. Ba ɓata lokaci ne duk abin da ya ce, wanda da kansa suka karɓi lambar shi suka kira sa. Misalin ƙarfe 11 na dare aka fito da ita zuwa psychiatric unit da ke cikin asibitin. Gida aka sake tura ni na ɗauko magungunanta na dawo. Sai a wannan lokacin Ashiru mai napep ya yi mini sallama ya tafi gida. Still a daren ranar nan sai da aka sake bani takarda na je na biya kuɗin wani magani kusan 30,000. Na karɓo a pharmacy na kawo musu. Sai da muka kwana 4 a asibitin sannan Ammi ta farka, sai dai kuma farkawa marar daɗi cikin mummunan yanayi wanda ya saka ni kuka. Kuka fiye da wanda na yi a baya domin sambatu ta shiga yi ba sama da ƙasa. Ta ƙarfin tsiya ta shiga neman cizge aikin da aka yi mata a hannun damanta sanadiyar karaya da ta samu. Cikin tsananin ɗaga murya da garaji na shiga ihun kiran likitoci domin ba zan iya ɗagawa na bar ta ba. Halin da Ammi ta shiga a wannan lokacin haƙiƙa ya saka mu cikin tashin hankali da gigita. Hali ne wanda ko maƙiyinta ya kalle ta sai ya tausaya mata. Nan take likitoci suka shigo suka rufa a kanta. Bayan sun gama duba ta ba jimawa bacci ya ɗauke ta, da alamar allurar bacci suka yi mata. Mun share kusan sati Ammi tana cikin wannan halin wanda har ta kai ta kawo ma bana son ta farka gudun kada ta tashi ta nemi fama ciwon ta. Ga damuwar Bahrain ta wani fannin tana matuƙar sosa min zuciya, bana son ganin sa cikin halin da yake. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. A hankali a kwana a tashi muka shiga cikin sati na biyu. Wanda alhamdulillah jikinta ya fara sauƙi, ciwon ta shi ma da sauƙi sosai domin a yanzu ta daina farkawa cikin firgici da tsoro ko kuma sambatu. Sai dai idan ta farka ta yi shiru ba ta cewa komai.
Yau ma ko da ta farka a lokacin ina zaune gefenta na ƙura mata ido kawai ina kallon ta, yayin da Baran ke can waje akan tabarma da waya a hannunsa yana sauraron karatu. Allah sarki Amina, kin farka? Na furta mata hakan ganin yadda ta ƙure ni da kallo, sai da ta ɗauki tsawon lokaci tana kallo na kamar yadda ta saba. Sannan daga ƙarshe ta gyaɗa kanta a hankali ta mayar da idanunta ta rufe sai hawaye. Cikin sauti marar tashi na ce. Cikin sauti marar tashi ta ce, "Bina ruwa, bani ruwa Bina." Da sauri na buɗe loka na ɗauko ruwan gora na bata ta sha. A hankali na mayar da lokan, sannan na kalle ta cike da wani sabon tausayin ta na ce, "Sannu Ammi, Allah ya baki lafiya, Allah ya sa wannan ciwon ya zamto kafara. Kada ki zafafa tunani, kin ji Ammi? Bari na kira likita." Ina fitowa na kalli Baran na ce, "Baran, ka je, Ammi ta farka, zan je na kira likita yanzu." Sati 3 muka yi a asibitin wanda mun kashe kuɗi sun kai 400,000 da wani abu, sai sayan magani muke, yau wannan gobe wannan, amma alhamdulillahi. Abu mafi mahimmanci shine ta samu sauƙi sosai, wanda wannan shine babban burinmu. Yaya Ashiru wanda ya zamto yayana a yanzu domin ya tsaya mana a lokacin da ban yi tsammani ba. Da shi muke duk wannan zirga-zirgar, ko sau ɗaya bai taɓa nuna mana ya gaji ba, kuma duk abin da ya kamata a ce na je na yi shi yake tsayawa tsayin daka ya yi mana shi. Hakan ya sa na ji sa wani mutum na daban a cikin duniyata. Ranar Monday da safe likita ya kira ni ofis ɗinsa ya ba da takardar sallama tare da takardar referral zuwa asibitin Sokoto inda muka saba jinya. Amma ya ce za mu iya zuwa gida mu shirya zuwa kwana 2 sai mu tafi domin condition ɗinta ya yi sauƙi sosai, insha Allahu babu wata damuwa. Yaya Ashiru shine wanda ya zo ya kai mu gida da kansa. A daren da muka koma gida ne na je shagon baba mai shago na bashi katin Daddy, na ce ya ɗauki namban wayarsa ya kira shi ya ce mishi Binafa ce. Na fi minti 30 a tsaye bai kira ba, daga ƙarshe na bashi 200 na ce ya saka kati ya kira mini shi. Sake kiransa ya yi ya miƙo min wayar na kara a kunne na. Ƙirjina na dukan uku uku na yi masa sallama. "Daddy, ina yini?" Jin ya yi shiru ya sa na ce, "Binafa ce Daddy." Daga can ɓangaren Daddy cikin nuna kamar alamun mamaki ya ce, "Binafa?" "Eh Daddy, ni ce, dama ciwon Ammi ne ya tashi har ta fito titi aka haɗa da tsautsayi sai mota ta buge ta. To mun fi sati 3 a asibitin Jambulo, kuma jibi za mu wuce Sokoto domin tana cikin halin jinya sosai. Har karaya ta samu a hannunta na dama." Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Amin. To Daddy dama. Da sauri ya tare numfashina da faɗin, "Don Allah ki dakata mani Binafa. Kin fi kowa sanin ina wurin aikina yanzu haka. Ya kamata ki riƙa sanin lokutan kirana." Daga haka ya yanke kiran ba tare da ma ya tsaya ya saurari maganata ba. Bayan na tabbatar ba ƙara kira zai yi ba yasa na miƙa wa baba mai shago wayarsa a saɓule. Ina mai tsayar da ruwan hawaye masu cike da ɗaci da baƙin cikin Daddy na juya na koma gida. Ina shiga na tarar da malaman islamiyyar mu su huɗu tare da ɗaliban su rututu suna yi wa Ammi addu'a. Zaunawa dai ni ma tare da su har aka kammala addu'a, sannan na gaishe da malaman na kuma yi musu godiya. Wallahi har cikin raina na ji daɗin ganin su da kuma ƙaunar da suka nuna a gare mu. Hakan sai ya mantar da ni baƙin cikin Daddy da na dawo da shi daga shagon da na je. Bayan mun rako su a bakin gate, Ra'is ya kalle ni ya ce, "Binafa, shikenan dai da gaske kin yafe islamiyyar ko?" Girgiza kaina ne ina murmushin ƙarfin hali na ce, "Ba haka ba ne Ra'is, ni ma ina son islamiyya amma kuma dole ce ta sa na bar ta. Idan ina da rabo wata rana zan dawo." To Allah ya taimaka, Allah ya bata lafiya. Kuma don Allah ina roƙo, Baran yana daga cikin yara masu hazaƙa da muke alfahari da su. A daina wasa da makarantarsa, idan ya zo sati 2 cikakke sai an samu tsawon kwanaki bai zo ba. Kin ga hakan dole zai yi affecting ɗinsa. Domin da zarar an wuce shi an wuce shi, ba za a dawo baya saboda shi ba. Jinjina kaina na yi a raina ina jin ba daɗi na ce, "Haka ne Ra'is, wallahi duk abin da ka faɗa gaskiya ne. To amma ko yanzu ina ƙara baka haƙuri domin uzuri ne wanda ban san ya zan yi ba. Amma insha Allahu za a gyara. To Allah ya bada iko, Allah ya bata lafiya mai albarka." Amin Ra'is, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Akan hanyar mu ta dawowa daga rakiyarsu na cewa Baran, kai ne ka ce su zo su duba Ammi? Girgiza kai yayi yana riƙe hannuna ya ce, "A'a, ina zuwa ustaz ya ce mini me yasa na daina zuwa makaranta, shine na ce mishi muna asibiti an kwantar da ammin mu ba lafiya, shikenan ya ce na wuce na zauna. To ana tashi sai ya kira ni ya ce mini za su zo, za su taho tare da ni duba Ammi." Allah sarki, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin Aunty Bina, Ustaz ya ce addu'a waraka ce, in dai aka dogara ga Allah aka yi ta addu'a ciwo kowane iri ne za a warke. Wannan haka yake Bahrain, Ustaz gaskiya ya faɗa. Muna kan addu'ar a kodayaushe, Allah ya sa mu dace, amin. Hakika ko da na taso ni ɗin na kasance mai ƙwazo sosai ta kowane fanni, da hakan na kafe manyan burika guda biyu a cikin raina wanda both Ami da Abi suke kan wannan burin su ma, sai dai kana naka Allah yana nashi iko. Ta dalilin rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki dare ɗaya yasa dole na haƙura da nawa mafarkin domin ba zan bar mahaifiyata ita kaɗai ba na fita makaranta. Amma kuma na ɗauki alƙawarin baiwa Bahrain cikakkiyar kulawa da goyon baya akan Islamiyya da bokonsa. Mafarkina da ban samu damar cikawa ba sai ya cika mini shi inda rai da rabo. Ɗan wanda na samu Allah ya sa masa albarka ya hore mana hanyar kulawa da na Bahrain. Washe gari ina zaune a bakin famfo misalin ƙarfe 11 na safe ina wanki na ji ana ta bubbuga ƙofar gate ɗinmu. Cikin mamaki na je ina tambayar waye, Ashiru ne. Kafin ma ya idar rufe bakinsa cikin farin ciki na je na buɗe turus nan ina kallon taron bataliyar da yake tare da su. Murmushi ya ce shi ma dai murmushi ya sakar mini tare da kallon sa ya ce iyayena ne da ƙannaina Binafa cewa suka yi suna so su zo su ga Ammi da jiki. Cikin nuna zallar farin ciki na ce Allah sarki, sannun ku da zuwa, ku shigo ciki don Allah. Tare muka shiga har ciki inda Ammi ke kwance a kan katifa saman baranda, ga waya a gefe, sautin karatun Alkur'ani yana tashi mai taushi da sanya natsuwa. Dama a nan na fito da ita kusa da ni domin na riƙa hango ta da kyau kada na bar ta a ɗaki ita kaɗai. Tunda muka dawo daga asibiti bacci ya ƙaurace mini domin dole na yi kaffa-kaffa kada ta yi ƙoƙarin fama ciwon hannunta da aka yi ɗori. Cikin ikon Allah kuma tunda muka dawo daga asibitin lafiya ƙalau take, babu alamun motsawar yanayinta har yanzu. Ko don sanadiyar zafin ciwon da take ciki ne oho. Ko da yake kuma babu abin da ya gagari Ubangiji. Allah na gode maka, Allah ka ƙara bata lafiya da natsuwar ruhi, amin. Tabarma na shiga na ɗauko musu na baza ta a gabansu na ce su zauna. A hankali na taimakawa Ammi ta tashi ta zauna sannan ta gaishe da su. Bayan sun gaisa na kalli Ammi na ce Ammi, waɗannan iyayen Yaya Ashiru ne da ƙannensa suka zo duba ki. Allah sarki, sannunku da zuwa. A tare duk suka amsa suka gaggaisa, sannan ɗaya dattijuwar da ke gefen Yaya Ashiru wacce da alama ita ce mahaifiyarsa domin sun yi kama sosai ta ce sannu Hajiya, ya jiki, ashe kuma wasu ƙaddarori ke ta faruwa? Wallahi kuwa jiki mun gode Allah. Ubangiji Allah ya baki lafiya ya saka fara ne. Amin, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ɗaya ce ta karɓa da cewa ai Ashiru ya yi mana bayanin duk abin da ya faru, abin takaici abin baƙin ciki mutumin da ya kaɗe ta ko ya fito a mota ya ce Allah ya sawwaƙa bai yi ba. A lokacin da ya kaɗe ta da ma tafiyarsa ya yi da abin ba zai dami mutane ba. Da a ce wai sai da ya tsaya ya ga an saka ta a napep tsabar iskanci sannan ya juya ya wuce, wannan wani irin rashin imani ne. Take na ji takaicin mutumin nan ya dawo min sabo a raina wanda bayan su Daddy da wasu tsirarun mutane shine mutum na gaba da na tsana a rayuwata. To ya za a yi? Tunani da hankalin mutane ya bambanta, kowa da irin yadda Allah ya halicce sa. Abu mafi muhimmanci shine tana raye ba ta mutu ba. Fatanmu shine Allah ya bata lafiya. Cewar Yaya Ashir yana mai ƙure ni da kallo ganin yadda lokaci ɗaya yanayi na ya canza. Ni kuma jin wannan furucin ya sa na ɗan saki raina na kalli yaran da ke wurin wanda ciki har da sa'annina da ma waɗanda suka girme ni na ce yanzu Yaya Ashir waɗannan duk gidanku ɗaya da su? Dariya suka yi dukansu sannan daga baya ya gyaɗa kanshi ya ce ƙannaina ne, kin gansu su tara cif, akwai biyu da suka yi aure, bayan su kuma akwai maza uku mata biyu waɗanda su ne yayyuna. Wasu kin ga mamansu nan, wasu kuma kin ga tasu maman nan, kuma ita wannan Umma muke ce mata cewa da mamansu, sai kuma ya nuna ɗayar ya ce ita kuma wannan Ayya Ayya muke kiranta. Murmushi dai ina jinjina kaina na ce masha Allah, ban taɓa ganin irin wannan familin ba. Cike da mamaki ɗaya daga cikin ƙannen nasa ta ce baki taɓa gani ba? Bakin gaskiya ta na gyaɗa mata kaina na ce da gaske nake miki. Duk familin da nake gani mama da baba mostly yara uku yara biyu highest yara biyar haka. To amma da sauri Yaya Ashir ya katse ta da faɗin Fa'iza ya isa haka, ku tashi mu tafi na mayar da ku na koma wurin aikina.
Ni kuma tambaya ta ɗaya ce, don Allah duk wannan gashin da nake gani naki ne? Cewar wata ƙaramar yarinya wacce iyakarta mai bi sa'ar Bahrain. Dariya muka sake fashewa da ita dukkanmu, sannan na saka hannu ina ƙara janyo zaren gashin kan nawa na gyaɗa mata kaina na ce, "Eh, gashi na ne mana, ke ma ai kina da shi." Lokaci ɗaya ya Ashir ya miƙe yana faɗin, "Ji wata tambayar shirme da Allah. Ku tashi mu tafi please." Jinjina kai Ayya ta yi ta ce, "Haka ne kam, ku tashi mu tafi. Allah ya ƙara lafiya." Amin ya Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ya bar zumunci, Allah mayar da ku gida lafiya. Amin ya Allah Hajiya. Daga haka suka miƙe suna ta yi wa Ammi addu'a na rako su har bakin gate. Kallo na yaya Ashiru yayi bayan sun wuce bakin napep ɗin ya ce, "Yaushe za ku tafi asibitin? Kin san fa an ce ku gaggauta tafiya." Jinjina kaina ne na ce, "Haka ne, insha Allah zuwa jibi za mu tafi kamar yadda suka ce." To Allah ya kai mu, insha Allah zan zo zuwa ƙarfe 6 na asuba na kai ku tashar. Na gode sosai yaya Ashiru, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Ba komai Binafa, Allah ya bata lafiya. Bayan na dawo daga rakiyarsa na zauna inda nake na ci gaba da wanki na ina ƙara girmama kirkin yaya Ashiru da familinsa. Dama ashe akwai family irin haka mai yawa da suke rayuwa so simple, gashi dai haɗuwa ɗaya ta sa tamkar mun yi shekara da sanin juna. Daren da ana gobe za mu tafi Sokoto, sai misalin ƙarfe 9 na fita na je wurin Baba mai shago na ce ya kira mini Daddy, sanin cewa wannan lokacin shine lokacin da na saba samun sa a gida, sai dai kiran duniya an yi amma ya ƙi ya ɗauka, kuma bai kira ba har kusan 9:40 na dare. Tsintar muryar Baba mai shago ne yana faɗin, "Binafa ya ƙi ya ɗaga wayar nan fa, ya kamata ki koma gida haka nan ki faɗa min ko da ya kira daga baya me zan faɗa masa." Jiki sanye na ce, "Kawai ka ce mishi Binafa ce ta so ta yi magana da shi kuma ta koma gida." Daga haka na juya jiki a mace na fara tafiya, ina kan hanya ina tafe ina lissafi. Abubuwa duk sun ishe ni, lissafin kuɗi na shiga kamar wata zararra, gaba ɗaya kuɗin da ke akawunt ɗinmu sun tafi. Har so na yi na ce a yi mini checking balance amma tsoro ya hana ni. Ga term ya yi na biyan kuɗin both Islamiyya da boko, dole zan yi wa Bahrain registration kamar yadda na yi last term. Ko yanzu idan har Daddy bai tallafa mana ba, kuɗin nan sai mun wayi gari ba ko sisi. Dole mu tattala su mu shiga yin sana'a da su kamar yadda Anta Husaina ta shawarce ni. Ina cikin tunane-tunane ban ankara ba kawai na ji harbin kare da gudu ya biyo ni, ba shiri na shiga falfalawa ina mai fashewa da kuka domin na tsani kare a rayuwata. Ina tsoronsa sosai, ko ganinsa idan na yi hankali na tashi yake. Ina hango wasu mutane bakin wani gate da alama masu gadi ne suna zaune a benci, na rufe su ba shiri wurin na tsallaka lambatu zuruf na faɗa ciki, gwiwata ta bugu haka ɗan yatsan ƙafata. Take ɗaya daga cikinsu ya ɗaga sandarsa ya kori karen, sannan suka yo kaina a tare, mai sandar ya miƙa mini hannu na fito ina ta kuka, suna ta faman yi mini sannu. Ke ko yarinya, ina zaki je da daren nan? Cikin shashsheka na ce, "Gida zan tafi." To ina ne gidan naku? Wancan titin na baya. To mu je. Ba musu na shiga gaba, bai kuma shi kuma ya bi ni a baya, bai tsaya ba sai da muka kai ƙofar gida. Ya ga na shiga sannan ya koma. Tsayawa na yi na ga na yaga gefen ɗankwali na na ɗaure babban yatsan ƙafata da ya kwaile yana zubar da jini, sannan na duba gwiwata ta dama wadda na ga ita ma ta goge sosai. Bakin famfo na je na wanke fuskata na goge da hijabi na, sannan na shiga gidan ina gudun kada Ammi ko Bahrain wani ya ga yanayi na, kuma ban so hankalinsu ya tashi. Gaba ɗaya daren ranar ban yi wani baccin kirki ba kasancewar raunuka na da suka kwana suna min azabar zugi da raɗaɗi. Sai da na lalubo Rob na shafa na sha magani ciwon jiki sannan na ɗan samu sauƙi. Katampe Extension FCT Abuja, Nigeria. Daddy zaune a cikin sabon gidansa da ya saya ya sake renovating, kira ya shigo wayarsa. Kamar ya san cewa Binafa za ta sake kiransa da wannan numban sai ya yi saving ɗinta, yana ganin sunan da ya yi saving da ita ya buga tsaki ya mayar ya ajiye. Alhaji Hafiz ya ce mini ya yi ta kiranka amma baka ɗaga ba, lafiya kuwa? Cewar Momi da ke shigowa ɗakin yanzu ɗauke da tire Ɗauke da tren slice fruit a hannunta. A hankali ta ajiye saman glass center table ɗin da yake gabansa. Sannan ta samu wuri cike da ƙasaita ta zauna a kusa da shi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Wallahi ban lura ba, da yake Binafa ce ta sani a gaba da kira shine na ajiye wayar, to ina ga lokaci ɗaya kiran ya shigo da nata." Wani irin ɓata rai ta ce, masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.